Rudiger ya dawo daga injury kuma zai wakilci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasanta da Man City. Murmurewar ɗan wasa Marc Bernal tana tafiya yacce ya kamata, nan ba da jimawa ba zai dawo ɗaukan atisaye a fili. Ɗan wasa Antony ya kama da wuta fa, a inda a La Liga ya buga wasa uku kuma ya ci man of the match a wasa uku. Daga ƙarshe dai, bayan watanni da yawa, ɗan wasa Neymar Junior ya samu ya zira ƙwallo, kuma ƙwallon shi ta farko bayan dawowa Santos. A jiya fa Tottenham ta more Manchester Amorim kamar yadda muke gani da ci 1 mai ban haushi. Yanzu batun da ake, Manchester United tana mataki na 15 a gasar Premier League, wanda in ba su wasa ba za su iya fadawa relegation. Ita ma fa Liverpool ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves a jiya da ci 2-1, inda ɗan wasan Mo Salah a yanzu yake da ƙwallo contribution, goal da assist ƙwaya 47. What a player, the best player in the world alongside Raphinha. A jiya ne ɗan wasa Arnold ya zama ɗan wasa mafi ƙanƙancin shekaru wanda ya buga wasanni har ƙwaya 250 a gasar Premier. Kamar yacce na faɗa muku, ɗan wasa Ronald Araujo ba injury ya je ba, kuma yana cikin squad ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da za su wakilce su a wasan yau da Rayo Vallecano. Labari mai daɗi wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafan kuma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa Marc-Andre ter Stegen ya dawo atisaye akan ciyawa. Shugaban ƙasar North Korea, wato Koriya ta Kudu, ya hana 'yan ƙasar shi su kalli Tottenham, duba da cewa akwai ɗan South Korea a tim ɗin Tottenham kuma shine kaftin, ɗan wasa Son. Mun san tsamar da take tsakanin North Korea da kuma South Korea, wato Koriya ta Arewa da kuma Koriya ta Kudu. To yanzu fa gaba ɗaya ya sa dokan masu daina kallon Tottenham. Ba ma wai South Korean za su daina kalla ba, a Tottenham, saboda kaftin ɗin South Korean kuma shine kaftin a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Wannan mutumi fa in ya bada doka ba a tsallake ta, domin komai ka iya faruwa. A yanzu fa maganar da ake, ɗan wasa Antony fa yana da man of the match ƙwaya uku a wasa uku na La Liga da ya buga. Maganar gaskiya, sai jiya na tsaya na kalla Antony da irin ƙoƙarin da yake Real Betis. Da na ce content ne, amma ina na dawo kan gaskiya. Dan wasa Antony yana ƙoƙari sosai da sosai, a cire maganar wasa. A yanzu yana da goal contribution ƙwaya huɗu, ƙwallo uku da kuma assist ɗaya a wasa huɗu da ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis. Sannan goal contribution ƙwaya uku, ƙwallo biyu da kuma assist ƙwaya ɗaya a La Liga, sannan man of the match ƙwaya uku. Zai iya zama fa shine best player ko kuma mu ce player of the month na February, domin wannan ɗan wasa yana ba da gudunmawa sosai da sosai, don har penalty ya jawo amma ba a samu an ci penalty nan ba. Sai kuma Neymar Junior da ya ci ƙwallon shi ta farko bayan dawowa daga Santos har da gyaran assist. Wannan ɗan wasa, ku je ku kalla highlighting ɗin wasan jiya, za ku ga kamar tsohon Neymar Junior da kuka saba. Batu kuwa akan ɗan wasan Marc Bernal da kuma ɗan wasa Marc Andre ter Stegen. Inda ɗan wasa ya tafi long term injury, to zai fara recovery ne. In ya gama da recovery, zai dawo kan ciyawa, wato grass, ya fara training individually. In ya training ɗin nan individually, sannan zai dan fara shiga group yana training. In ya fara shiga group yana dan training haka, ba duka ba, sannan ya dawo ana training da shi sosai. Sannan daga nan likitoci za su ba shi koren haske, wato green light. Wato process din yana da ɗan tsayi, sai an ci gaba da yin haƙuri. Mai yiwuwa a ga ɗan wasa Marc Bernal a ƙarshen season, mai yiwuwa kuma sai farkon sabon season. Amma ɗan wasa ter Stegen ana sa mai ran ya dawo a ƙarshen season. Matsalar Manchester United fa ba wai coach ba ne, matsalar Manchester United management ne. Sannan Manchester United ba su da squad. Wannan shine maganar gaskiya. Dole a samu canji a management ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yanzu ku duba ɗan wasa Antony, daga tafiya ya samu freedom ɗin nan da ɗan wasa Sancho yake faɗa, kuma yana damawa da damar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Betis. Batun da nake so in yi magana sosai akai shine dawowar ɗan wasa Rudiger. Magana ta gaskiya, wannan ɗan wasa shine ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid ta fi buƙata, musamman a wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta City. Mun riga da mun san shine best defender a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ba ma wannan season ɗin ba, har wancan season. Kuma a wasanni huɗu da ɗan wasa Erling Haaland ya buga da Real Madrid, ɗan wasan yana tsakiyar fili bai samu ya ci ƙwallo ba, sai da babu wannan ɗan wasa ya samu ya ci ƙwallo har ƙwaya biyu. So kun ga ɗan wasa Antonio Rudiger zai taimaka Sosai da sosai. Amma iya shi kaɗai ba, su ɗan wasa Alaba su ma sun dawo, wanda bana ji za a fara da ɗan wasa Alaba tun da ya je injury mai tsayi kuma bai jima bai sake tafiya wani injury. So ina ga dai za a fara da ɗan wasa Rudiger da Asensio da kuma sauransu. Ɗan wasa Lucas V dai ba zai samu damar buga wannan wasa ba, wanda ni ina ganin wannan abu ne mai kyau, ƙara a sa ɗan wasa Valverde da a ce ɗan wasa Lucas V ne a wannan waje. Wannan shine, Allah ya sa mu dace, amin amin.